To a labaran za a ji cewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya koma gidan shugaban ƙasa mai barin gado da ke zama gabanin miƙa mulki ga sabuwar gwamnati. Rundunar sojin ƙasar nan ta musanta zargin da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya wa dakarunta na cewar suna take haƙƙin ɗan adam. Gwamnatin jihar Bayelsa ta ga baiken gwamnatin jihar Rivers saboda rushe mata gine-gine da ta yi. Da ƙetare, dubban mutane ne ke shirin ƙauracewa gidajensu sakamakon mahaukaciyar guguwa ta Mocha da ke tunkarar ƙasashen Myanmar da Bangladesh. Misaro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Gari ya waye, yau take Asabar 23 ga watan Shawwal 1444 bayan hijira tafiyan halitta Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 13 ga watan Mayu na shekara 2023 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa da zan gabatar muku da labaran a halin yanzu. Yayin da ya rage kwanaki 17 wa'adin gwamnati mai ci ya ƙare, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tashi daga cikin gidansa da ke Aso Rock zuwa gidan Gilas da ke cikin fadar ta shugaban ƙasa. Wannan dai shine al'adar da shugabannin ƙasar nan masu barin gado ke yi tun daga shekarar 1991. Ɗaukar matakin zai ba damar yin gyaran fuska ga tsohon gidan da shugaban ƙasar ya zauna gabanin tarewar zababben shugaban ƙasa Bola Tinubu. Rahotanni sun bayyana cewar mafi akasarin hadiman shugaban ƙasa da ke zaune a fadar shugaban ƙasar sun koma gidajensu na ƙashin kai domin baiwa mukarraban Tinubu damar komawa wuraren. Sai dai kuma yayin da ake ci gaba da yin sabon fenti ga fadar shugaban ƙasa, rahotanni sun bayyana cewar shugaban ƙasa mai jiran gado shine zai ga dacewar sauya kayayyakin da ke cikin fadar ta shugaban ƙasa ko kuma akasin haka. Babban hafsan tsaro na ƙasa Janar Lucky Irabor ya bayyana cewa zargin take haƙƙin ɗan adam da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya yi wa sojin Najeriya shifcin gizo ne da bashi da tushe balle makama. Irabor ya bayyana haka ne ranar Juma'a lokacin da ya bayyana gaban kwamitin bincike na hukumar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa kan take haƙƙin bil'adama a hare-haren da soji suka kai a yankin Arewa maso gabashin Najeriya. Idan ba manta ba, biyo bayan zargin cin zarafin ɗan adam da ke ƙunshi cikin rahoto da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya buga a cikin watan Disambar 2022, an kaddamar da kwamitin bincike a kan zargin a watan Fabrairun 2023. Babban hafsan tsaron ya tabbatar wa kwamitin cewar dakarun sojin suna yin aikin su ne cikin tsari. To nan kuma hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa reshen jihar Kano SEMA ta raba kayayyakin tsaro ga jami'an tsaro da ke jihar na wani mataki na ƙara inganta sha'anin tsaro a jihar Kano baki ɗaya. Babban sakataren hukumar ta SEMA Sale Aliyu Jili ya bayyana cewar hukumar kula da sufurin ruwa ta ƙasa NIMASA ita ce ta bayar da kayayyakin. Daga cikin kayayyakin sun hada da wuƙaƙe, sai na'urar da ke gano bumabumai da fitila, sai ankwa, sai hayaƙi mai sa hawaye da dai sauran kayayyakin tsaro. Wakilan hukumar Karota da na Civil Defense Corps da na jami'an 'yan sanda, sai jami'an sintiri da hukumar kare afkuwar haɗura ta ƙasa da na ƙungiyar mafarauta da jami'an hukumar tsaro ta farin kaya DSS na daga cikin waɗanda suka je hukumar ta SEMA domin karɓar kayayyakin. To a nan kuma sakamakon gargaɗin fuskantar ambaliyar ruwa a daminar bana da hukumar kula da yanayi ta ƙasa ta yi, a yanzu haka hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Kano SEMA ta saka rana 25 ga watan da muke ciki domin yin wani taron masu ruwa da tsaki wanda zai taɓa alli kan hanyoyin da ya kamata a bi domin kauce fuskantar ambaliyar ruwa a jihar nan. Babban sakataren hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Kano Sale Jili ya faɗa wakilin mu Caleb Jacob cewar hukumar kula da yanayi ta ƙasa ta hannun hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa ta aike wa da ɗaukacin gwamnonin jihohin ƙasar nan 36 wasiƙa da ke buƙatar a ɗauki matakan kan daga fuskantar ambaliyar ruwa. Sale Jili ya kuma ba da tabbacin cewar gwamnatin jihar Kano na ci gaba da wayar da kan jama'a muhimmancin yashe magudanar ruwa domin kauce fuskantar ambaliyar.
Sannan kuma sanar da mutane kowa ya je gyara gidajensa, ya gyara magudanan ruwa na unguwarsa, ya gyara gonakinsu domin kada ruwa ya zo ya tsaya. Za mu ci gaba da wannan. Sannan kuma tuni gwamnati ta shirya tsare-tsare ko da wannan abin ya faru, mu ga ina za mu kai mutanen da suka rasa gidajensu. In aka samu ambaliyar ruwa, ikan jawo cututtuka iri-iri irin su kwalara nan da sauransu da amai da gudawa.
To nan kuma, yayin da wasu matasa a Najeriya ke ɓata lokacinsu da ke da muhimmanci wajen yin nishaɗi a shafukan sada zumunta, tunanin ya sha bamban ga wani matashi a ƙaramar hukumar Ɗanbatta ta jihar Kano. Suleiman Yusuf Mai Tama yana amfani da ire-iren kafafen sada zumuntar wajen zakulo wasu ƙalubale domin neman ci gaba a ƙauyukan yankinsu, wanda ke samun haɗin kai daga masu ruwa da tsaki wajen magance matsalolin. A rahotonmu na musamman a wannan mako, tare da tallafin ƙungiyar Nigeria Health Watch, wakilin Nura Haruna Mudi ya yi nazari kan fafutukar da matasa ke yi tare da buƙatar sauran matasa su yi koyi. Ga fasar rahoton nasa.
Bayan shafe shekaru ana gwagwarmayar ganin an samar da makarantar sakandaren 'yan mata a yankin Al'ummawa, hakan al'ummar yankin ya cimma ruwa a shekarar 2012. Ko da yake al'ummar garin ba su san cewa rashin banɗakuna a rukunin gine-gine na ajujuwa guda shida da aka gina ta hanyar shirin gwamnatin tarayya na ci gaban muradun ƙarni MDG zai iya gurgunta makasudin samar da aikin da ke da nufin inganta harkokin ilimin yara mata kafin a yi musu aure ba. Binciken Arewa Rediyo ya gano cewa jim kaɗan bayan buɗe makarantar, wasu daga cikin ɗaliban da suka gaji da biyan bukatunsu na makewayi a cikin daji da gonaki sun daina zuwa makaranta saboda kamuwa da cututtuka da sauran matsaloli na kiwon lafiya har ma da tsaro. Sahura Umar Abubakar ta ba da labarin yadda abokan karatunta da dama suka daina karatu.
Mafi yawancin mu idan za mu zo makaranta, musamman idan mun fuskanci lokaci abu zai same mu, ba ma zuwa saboda rashin banɗaki. A shekara ta 4 a makaranta babu banɗaki. Na gaba da mu akwai cututtuka da suke samun su na iskokai da suke faɗuwa, kuma duk rashin banɗaki ne, kuma sai mun zagaya bayan aji.
To ita ma dai wata ɗaliba, Nazifa Kabiru Ahmad, ta bayyana yadda waɗansu abokan karatun nata ke ƙauracewa darasin aji aka yi musu aure ba tare da kammala makarantar ba.
Ce ba su zo makaranta ba wadataccen ban ɗaki haka. A wasu sun kan nan da an musu aure.
Sakamakon damuwa da wannan yanayi da ake ciki bayan samun labari, matashin malamin makaranta kuma mai tasirin faɗa a ji a kafafen sada zumunta, Suleiman Yusuf Maitama, ya fara rubuce-rubuce a shafinsa mai suna Ɗanbatta Reporters.
Principal ɗin wani lokaci kan zuwa namu kenan ya biyo ta wani yake ba mu labari. Da na je makarantar dan in ji ba'asi, sai na tarar ashe makarantar gina ta aka yi amma ba a yi banɗaki ba. Sai kasance principal ɗin sai ta fita har sai wani kango. Muka wallafa wannan labari na farko ga matsalar da ta shafi makarantar, ga kuma abin da ake nema. Daga baya abin ma bai ma samu karɓuwa ba. Mu idan muka yi abu ba a dace ba, za mu yi ta nanata har sai Allah ya sa an samu wannan abu.
Bayan kimanin shekaru 4 da kafa a makarantar, hotuna da labarin
To a gaishe da Nura Haruna Mudi da ya haɗa mana wannan rahoto na wannan mako. To a nan kuma hukumar kula da kafafen yaɗa labarai ta ƙasa NBC ta ce ta nemi a bada ainihin kwafin hukunci da wata babbar kotun tarayya ta yanke wanda ya haramta wa hukumar cin taron kafafen yaɗa labarai a faɗin Najeriya. Idan za a tunawa, hukuncin da mai shari'a James Omotosho ya yanke kan wata ƙara da wata ƙungiya mai rajin kare haƙƙin kafafen yaɗa labarai ta shigar a gabansa, ya bayyana cewar hukumar ta NBC ta bata da hurumin cin taron kafafen yaɗa labarai. Sai dai a wata sanarwa da shugaban hukumar Balarabe Shehu Ilela ya fita ranar Juma'a, ya bayyana cewar hukumar za ta ɗauka ƙara kan wannan hukunci wanda ya ci karo da dokar da ta baiwa hukumar hurumin kula da ayyukan kafafen yaɗa labarai a Najeriya. Ta can kuwa gwamnatin jihar Bayelsa ta nuna rashin jin daɗin ta game da rusa wasu gine-gine da ake zargin mallakinta ne da kuma koran ma'aikatanta da gwamnatin jihar Rivers ta yi. Gwamnatin ta Rivers dai ta bayyana cewar kasancewar jihohin 'yan uwan juna ne, kamata ya magance matsalolin da ke tsakanin cikin kwanciyar hankali ba tare da an kai ga rusa mata gine-gine ba da ke kan titin aka sa da ke rukunin gidajen masu hannu da shuni a birnin Fatakwal. Karfe 6 da mintuna 12 a karamar hukumar Gwale da ke nan cikin birnin Kano. 5 kenan da mintuna 12 agogon GMT da Ghana. To labaran ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, faɗa ra'ayinka, mita 93.1 zangon FM. Da ƙetare, dubban mutane a ƙasashen Myanmar da Bangladesh na shirin ƙauracewa gidajensu kafin ƙarasowar mahaukaciyar guguwar Mocha, wadda ake sa ran za ta riƙa kada iska mai ƙarfin da ta kai nisan kilomita 175 cikin sa'a ɗaya daga ranar Lahadi. Yanzu haka guguwar tana gabar tekun Bengal, inda take ci gaba da nausawa zuwa yankin arewaci. Ana sa ran za ta tsallaka gabar tekun a jihar Rakhine da ke arewa maso yammacin Myanmar da kuma Cox's Bazar a Bangladesh.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To ƙoƙarin da gwamnatin tarayya ke yi na hana shigo da nau'ikan wasu duwatsu da ake amfani da su wajen kwalta daga ƙasashen ƙetare da kuma inganta hanyoyin samar da shi a cikin gida. Gwamnatin tarayyar yanzu haka ta ƙaddamar da kamfanin sarrafa nau'ikan duwatsun a jihar Cross River. Da yake jawabi a wajen ƙaddamar da kamfanin ranar Juma'a, ministan ma'adinai na ƙasa Olamilekan Adegbite ya bayyana cewa wurin da aka gina kamfanin yana da matuƙar muhimmanci saboda ɗimbin tarin dutsen da ake da shi a wajen.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a ɓangaren na wasanni, ƙungiyar marubuta harkokin wasanni ta duniya ta zaɓi ɗan wasan gaban Manchester City Erling Haaland a matsayin gwarzon ɗan wasan ƙwallon ƙafa na maza na shekarar 2022 zuwa 2023, yayin da 'yar wasan gaba a tawagar mata ta Chelsea Sam Kerr ta lashe kyautar gwarzuwar 'yar wasa a ɓangaren mata.
Makamanciyar rana irin ta yau.
To a irin wannan rana ta 13 ga watan Mayu daular Sokoto ta faɗi, yayin da Burtaniya ta yi ƙirarin cewa ta mallaki murabba'in filin ƙasa 500,000 da ke ƙarƙashin wannan daula. Kazalika irin wannan rana ta 1991 aka matar Nelson Mandela aka same ta kenan da aka ta laifuka guda huɗu, wanda hakan ya sa kotu ta gurfanar da ita domin yi mata bincike. To misaro, abin da ya samu kenan, sai dai kafin na sallama ga bitar kanin labaran da aka saurara. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya koma gidan da shugaban ƙasa mai barin gado ke zama gabanin miƙa mulki ga sabuwar gwamnati. Rundunar sojin ƙasar nan ta musanta zargin da kamfanin dillancin labarai na Reuters saiwa dakarunta na cewar suna take haƙƙin ɗan adam. Gwamnatin Bayelsa ta ga baikin gwamnatin jihar Rivers saboda rushe mata gine-gine da ta yi. Da ƙetare kuwa, dubban mutane ne ke shirin ƙauracewa gidajensu sakamakon wata mahaukaciyar guguwa ta Mocha da ke tunkarar ƙasashen Myanmar da Bangladesh. A yi abin da za a yi, ramamme ya zagi maye. A yi abin da za a yi, ramamme ya zagi maye, karin maganar kenan a wannan rana ta Asabar. Sandra Ƙaurace ta tsara su, sai kuma Kamaluddin Muhammad da ya sarrafa na'ura. Sunana Abdulmumin Abakar Tsanyawa. Wassalamu alaikum jami'an.